Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Albi zuciyata kashi na 15. Rahama, wannan karin sai mun tashi tsaye. Haka dan Allah zan miki ba dan mugun halin ki ba. Saura idan abu ya shige miki kake kira ki tambaya. Kuma dole ne ki sauke wannan dolancin naki ta yadda za ki ƙara kama mijinki a hannunki. Zan baki namba Umma Ammar saboda ki dinga karɓar wasu abubuwan. Na san idan kika fara amfani da su, tabbas ba za ki sake amfani da wani abu na ƙara wa mace kima da daraja a wajen kowa ba sai wajen ta. Wasu irin topic na zaman aure ta riƙa yi mata masu zafin gaske, don ba wanda bai san halin Humaida yar bariki ba ce, idan ta tsaye suke. Duk wani kalan dirty talks sai da Anta Kausar ta zayyana mata, kamar yadda suka koya a wajen Umma Ammar. Ta gwada kuma ta ga tasirin su, hakan yasa take sanarwa da duk wata matar da ganta cikin matsala aure. Har da text ɗin da zaka tura wa miji, don kowa office yake ta tura mai sako na dirty magana da zai sa dole ya dawo gida. Haka wajen kwanciya kar ta zamar masa doki, ita ma ta riƙa sarrafa jikinta ta kowane fanni. Jin Anta Kausar kawai take yi, amma kan ba za ta bai wa Imran Matawalla budurcinta ba, tun da ya bari wata gigin shiga cikin rayuwarsu. Kwanciya da ta yi akan gado lokacin da Anti Kausar ta gama bata shawara, har abinci aka kawo mata amma ko kallon abincin ba ta yi ba. Sai kusan 10 Ibrahim ya kira ta a waya, ga sha ƙofar gida. Na Fajiya babba ta ƙara bata shawara, ta haɗa mata kuma masu sanyi da daɗin ƙamshi. Haka ta ce ko cikin weekend ne idan bata shiga school ba, ta riƙa leko su, za ta yi magana da Ummi akan matsalar ta, duk da ta san Ummi ta damu da matsalar Rahama. Saboda kwanakin baya hajjinin ta sai da ya hau akan haka. Abba ne dai har yanzu bai sauko ba. Wannan karan a backseat ta zauna ko kallon sa ba ta yi ba, saboda ba ta ma son cin karo da kallon fuskar sa. Har suka isa gida babu mai magana a cikin su, kai tsaye cikin closet din su ta nufa. Ta fito da dogon riga bacci mai dan kauri, kalar black da hula. Ta ɗauki abubuwan da za ta buƙata, ta nufi nata ɗakin. Kallon ta kawai Imran ke yi ya kasa cewa komai. Ɗakin da ta nufa tana shiga ta murza wa ƙofar ki. Da sauri ya biyo ta, bugun duniya Imran din idan ta buɗe ƙofar, amma ko kula sa ba ta yi ba. Ransa ya yi mugun ɓaci, zuciyarsa ta fara zafi. Babu abin da yake son sha irin giya a wannan lokacin, don haka nashi ɗakin ya shige. A daren tatil ya kwana. Kusan ƙarfe 10 ta fito daga nata ɗakin da kayan bacci a jikinta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa ba ta yi wanka ba. Yunwa take ji sosai, addu'a kawai take Allah kar ya haɗa ta da Imran. Kai tsaye kicin ta nufa, ruwan zafi ta ɗora ta haɗa tea, ta ɗauko biskit a sto. A nan cikin kicin ɗin ta zauna tana ci. Ƙarar doorbell ta ji, mamaki ya kama ta, ta ajiye mug ɗin hannunta, ta window da ke cikin falon ta buɗe duka. Motocin Imran ne a cikin parking lot, jiki a sanye ta buɗe ƙofar. Kallo ta manyan matan da ke tsaye a ƙofar falon nasu da shi. Kallon rashin sani take musu, lokaci ɗaya Hajiya Batula ta haɗe rai, wacce ita ce ke biyo Momi, sai kuma ƙawayen Momi guda biyu. Nan take zuciyarta ta bata cewa ita ce matar da Imran ɗin ya aura. Rahama na riƙe da ƙofar tana jiran ta ji wajen wasu suka zo. A ƙofar Hajiya Batula ke faɗin, "Ki ba mu hanya mu shiga, malama, kin zo kin mana tsaye kamar ice." Ta gefen da suka bi suka wuce ciki, a sanye Rahama ta ƙarasa cikin falon. Ganin sun nufi ɗakunan da ke ƙasa ya sa gaban ta yi wani irin bugawa. Nan take zuciyarta ta bata masu jere ne. Da gudu ta nufi stairs tana jin zuciyarta kamar za ta fito waje saboda zafi da raɗaɗin da ta ji tana yi mata. Kusan cin karo suka yi da Imran wanda shi ma fitowarsa kenan daga nasa ɗakin. A gigice riƙe tana kallon fuskarta da ke jike da hawaye. Fuske kanta ta tana yi masa wani irin mugun kallo. Kai tsaye ɗakin nashi ta nufa, a can ta yi wanka ta shirya. Yau kuma bala'insa ba za ta saurare sa ba, school za ta yi tafiyar ta. Tunda da gaske Humaida za a kawo mata cikin gidan nan. Hajiya Batula ta kalli Imran da mamaki wanda ya fito daga cikin kicin din da mug a hannunsa yana sipping coffee. Ta karasa wajensa tana faɗin, "Wai dama kana cikin gidan nan?" Ya shafa kansa yana kallon ta. Daman ta san ba gaishe ta zai yi ba, don haka ta ce, "Ya kuma na ga falon da kujeru Imran, to suna amarya ina za a jera su?" Ya ɗage mata kafaɗa yana yi mata wani irin kallo yana faɗin, "Ba kya gani ne? Ko baki duba kin ga akwai kujeru a cikin falon ba?" Da wani ɓacin rai Hajiya Batula ke faɗin, "Sai ka kwashe a jera mata nata." Wani kallo ya riƙa yi mata kafin ya juya ya nufi stairs, bai ƙara sauraron ta ba. Hajiya Batula ta ɗaga waya ta kira Momi tana faɗa mata. Momi da ya ɓaci ta kira Matawalle. "Ku bar shi da gidansa, ku dawo da kujerun a jera a gidajen kawai. Da Allah ku riƙa lallaɓa sa. Ba dai an samu an yi auren ba?" Matawalle ya faɗa Momi haka. Kashewar Momi ta dan takaici ba tare ta baiwa Matawallen amsa ba. Haka ta kira Batula a waya tana faɗin su jera gadajen kawai su dawo da kujerun. Da masifa Batula ke faɗin, "To kayan kicin ɗin gidan uban wa yake so a jera su? Ni wallahi kafiyar Humaida mata yi yawa, dan ban ga uban me za ta yi da wannan yaran ba. Ai gashi nan yarinya baya ganin girman kowa a cikin mu." Ta kashe waya tana bambamin faɗa. Shi yana zaune akan sofa yana sipping coffee yana kallon ta gaban mirror dressing tana shafa mayuka. Fuskar nan ta tamkar hadari. Bin santala santalan cinyoyin ta ya shiga yi da kallo har zuwa kan bumbun ɗinta da suka yi wata irin jika tamkar an hura su. Wani irin yawu ya haɗiya har ta saka kayanta a jikinta. Wani ɗan ƙaramin veil ɗinta wanda gaba ɗaya bai rufe mazaunanta ba. Shi ta saka ta ɗauki handbag wacce ta dace da kalar shigarta. Kallon ta kawai yake har ta gama ta nufi ƙofa. A fusace ta je ya fusgo ta yana yi mata wani irin banzan kallo. Zuciya suna mugun tafasa yake faɗin.
Ina zuwa da wannan shigar? Baki da hankali ne? A hukace ta fuske jikinta tana ja da baya tana faɗin, "School zan je. Ko so kake na zauna a gidanka bakin cikin duniya da naka ya kashe ni a cikin gidan nan? To kai kaɗan wallahi." A fusace ta riƙe ƙofar, ya ƙara fusgo ta yana jiran sa na ƙara ɓaci. "Saboda baki da hankali ko? Da izinin wa zaki fita? Sannan da wannan shigar ki tunanin zaki fita ko wani ƙato yana binki da kallo yana haɗiye yawo? Ina da kishi ba na wasa ba, ya kamata ki san da wannan. Kuma makaranta sai wani satin banda yanzu. Na gama magana." Ya faɗa yana zare mata manyan idanunsa masu cike da wani irin ɓacin rai. Hawa yana zubar mata ta sha kuma wuyar rigarsa tana faɗin, "Ka sake ni Imran, ka sake ni a yau idan kai ɗan hannu ya daga a fusace zabga mata shegen marin da ya saka ta fita daga cikin hankalinta na wucin gadi. Cikinsa babu inda baya rawa don ɓacin rai, ya shaƙo ta gami da haɗa ta da bango yana zaro mata ido. Yanda take ya dawo ne saka ta ji tamkar ta saki fitsari a cikin wandonta, tamkar ba Imran Matawalla mai tsananin santa da tausayin ta ba. Muryarsa a hargitse yake cewa, "Idan kika ƙara furta min kalmar rabuwa mu, zan ɗauki mummunan mataki a kanki, dan sai na koya miki mugun hankali. Ki sani auren mu na har abada ne, babu rabuwa a tsakaninmu. Kin ji ko baki ji ba?" Ya faɗa yana duka mata wata irin tsawa. Da sauri Rahama ta shiga da kai dan bata taɓa ganin sa a haka ba. Lokaci ɗaya kuma ya jawo ta wani irin rungume ta a cikin faffaɗan kirjinsa. Ina jin da zuciyarsa ke tsananin bugawa da sauri da sauri. "Please don't mind Imran Matawalle." Ya faɗa yana ɗago kanta daga jikinsa. Ya riƙe fuskarta yana ganin shatin hannunsa cikin kuncinta. A ruɗe ya riƙe fuskarta yana wani irin shafa fuskar yana faɗin, "Kin ga Imran ɗinki bai da kirki ko Albi? Oh God, me yasa kika bari ya kai hannunsa jikinki? Me yasa ba kiya ji Albi? Ina son ki, ina son komai naki. Na faɗa miki idan na ce ga abin da za a yi, ki amsa min da to kawai. Dan Allah kar ki ƙara wani abin da zan kai hannuna jikinki." Ya faɗa da wata irin rawar murya yana rungume ta, tamkar zai mai da ita cikin jikinsa duka. Ya ɗora kanta akan kafaɗarsa, hawaye yana zubar masa a jikinsa. Wani irin shegen zazzaɓi ta ji ya rufe ta lokaci ɗaya, dan marin da ya zuba mata ba ƙaramin shigar ta yi ba. Wani irin tsoron Imran ɗin ta ji ya shige ta lokaci ɗaya, jin irin da ya kama mata wuya wurin sai zugi yake yi mata. Maganganun ummin da suka riga dawo mata a hankali na cewa ba za ki taɓa farin ciki a gidan Imran Matawalla ba. Ya ɗago fuskar ta yana kallon ta. "Faɗa min, ina yake son zuwa yau?" Ya faɗa yana kallon ta da brown eyes ɗinsa, wanda shaye-shayen sa ya gama mai da su haka. Duk da haka Rahama na mugun san idanunsa don wani irin kyau suke yi mata haka, saboda hawa mai ke fita cikin su. "Jira ne wanka," ya faɗa yana shafa fuskar ta. Daga masa kai kurum ta yi, kai tsaye toilet ya nufa. Cikin minti 15 ya fito daga wankan. Tana kallon sa ya shirya cikin farar shadda gizina sai mai ke fita a cikinta. Ta yi bala'in karɓarsa. Wani karan har da ɗora hula saman kansa, ya fito saka ango mai cikar zati da kamala. Wata trolley ta ga ya jawo, ya shiga jera kayansa a ciki. Har ya gama ita dai bata ce komai ba. Ya samu wani babban mayafi ya bata. Babu su ta karɓa. Toilet ta nufa ta wanko fuskarta, ta zo ta ƙara murza powder. Ya kalle ta yana faɗin, "Jibo mai da za ta tare saboda kayanta sun iso. Anda sun gama jere za ta tare. Yanzu dai za mu je Abuja na kwana 4, za mu dawo Lahadi, wanda yake koma makaranta. Kina farin ciki?" Ya faɗa yana kallon ta cike da su. Ta ɗaga masa kai kawai don ko ba kuma ya nuna mata tana da muhimmanci a cikin rayuwarsu. Amarya za ta tare babu ango, ko a nan kawai ta ɗaga tutar mata. Ya jawo ta jikinsa yana ɗan shafa bayanta yana faɗin, "Ko ba kya farin ciki?" Ba ta ce komai ba, yana riƙe da ita haka suka sauko daga stairs. Dama ya baro bag ɗin a ɗaki. Sai da ya kai ta har mota ya zauna da ita, ya koma cikin gidan da ɗauko trolley. Ya rufe ko ina na gidan, a hankali ya knocking ƙofar da yake jin hayaniyar su. Umma Mami Hajiya Murja ta zo ta buɗe ƙofar. Ya wani haɗe rai yana faɗin, "Kayan kicin ma ku koma da su, za su yi amfani da wannan. Kar wacce ta fitar da wani abu daga cikinsa." Duka su shiru suka yi suna kallon sa. "Idan kun gama ku bai mai gadi key ɗin falon." Ya faɗa yana barin sa a tsaye a wajen. Duka zabin shi suka yi da wani irin kallo lokaci ɗaya. Hajiya Batula ta lele wani irin ashar ta bigi mayafinta tana faɗin ba za ta zauna tana kallon bakin ciki ba. Haka ko zuciyarta ta buga kan wani ƙaramin yaro. Wannan auren sai ka ce jaraba? Kuma da ta riga da ta ɗebo kanta ruwan dafa kanta. "Ba ki ga mugun wulaƙancin da ya mana ba fa," Hajiya Batula ta faɗa cikin tsananin bacin rai. "Wallahi da kuma na jin magana ta, da kuma ina da iko akan ta, da yau na raba aurenta da wannan shigen yaron wanda yake kallon kowa da iska." Mami ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Batula, har yau baki san wace ce Humaida ba. Kin zata Imran Matawalle ya fi ƙarfin ta juya sani? To shi wane ne da mace ba za ta juya shi ba? Tab, aka juya uban da ya kawo shi duniya ma ballantana shi din banza. Ki dai kawai kallo ne naki. Aure an riga an daura shi, don haka shigar ba zai yi mata wuya ba. Dan na ɗauki wannan alƙawarin, Imran Matawalle sai ya zama bawan Humaida makarfi. Sai ta juya shi, sai ta taka sa da kafafunta. Sai ya rena kansa, dan duk wata izza da girman kai sai ya sauke su, na rantsi." Batula ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Ina jin ta kan asiri za ku samu kan Imran Matawalle. An faɗa muku kullum ake kwana akan gado? Kar ki manta fa, tun farko baya son Humaida, na san kuma har abada ba zai so ta ba, tunda ya riga ya furta da bakin sa. Sai ta hanya asiri, right? Kuma asiri ba zai daɗe a kansa ba. Na tabbatar miki da hakan, sister. Dan irin 'yan iskan nan da wuya asiri ya juya musu zuciya." Mami ta shiwa tana faɗin, "Shi wane ne da asiri ba zai yi tasiri a kansa ba? Mutumin da bai tsare kansa ba, ai asiri zai fi tasiri a kansa farar ɗaya ma kuwa."
Ni zan faɗa miki waye Imran Matawalle, yaron da zai iya yin sati bai kalli gaba sai yayi sallah ba. Batula Makarfi za ta yi magana, Mumi ta ɗaga mata hannu tana faɗa. Yi shiru dan Allah, ni faɗa min tun farko na san ba kiya son wannan haɗin. Kawai idan ba za ki iya faɗa alkhairi akan wannan auren ba, ki yi shiru. Kuma ban yadda a sanar da Humaida wannan zancen ba. Dan yanzu za ta iya tada mana da aljanu. Hajiya Batula ta girgiza kai ta ɗauke jakarta tana kallon Momi tana faɗa. Zan wuce gida, baban Stop ina hanya. Momi ta kwaɓe baki tana faɗin. A isa gida lafiya, yar wahala. Babu abin da ku zo yi a duniya banda bautawa maza suna ƙona muku zuciya. Haka za ku ƙare ai. Kuma shi yasa yake so mai da ta zama kamar ki, sai yadda miji ya juya ki. Batula tana ƙofa ba tare ta iya farta komai ba. Wani irin kallon Momi ta riƙa yi mata, wanda a can ƙasar ran Momi ba ƙaramin haushin abin da Imran din yayi ta ji ba. Kuma ya har Mutawalla zai ƙara ɗaure masa gugu. Momi ta saki murmushin takeici tana son Allah ya nuna mata ranar da Imran Mutawalla zai zama bawan Humaida Makarfi cikin gidan auren su. Tun safe su Humaida suna ta shirye-shiryen dinner party inda ta haɗa ita da friends ɗinta. Tana ta neman hanyar da zai sa Imran Mutawalla ya zo wurin. Ta riga da ta gama sanar da manyan ƙawayenta cewa zai zo. Kwance take a ɗaki tun safe yau, kiran ta masa a waya ya fi 50 bai ɗaga ko ɗaya ba. A hukace ta fito tana ɗakin Momi. Riga da wando ne a jikinta masu kauri kalar light pink, kanta babu hula. Ba za ka sa Humaida a layin guntaye ba, haka ma ba ta sahun dogaye. Tana da kyau daidai misali. Fara ce wadda farin ta yi sirki da na mai. Yar gayu ce ta ƙarshe. Tana da wasu irin breast masu ɗaukar hankali, haka tana da manyan hips. Yadda Momi ta ga Humaida ta shigo a rigitse ne mugun ɗaga mata hankali. Zubewa Humaida ta yi akan rock tana fashewa da wani irin kuka. Da sauri Momi ta ƙaraso ta riƙe ta, tana duba-duba a falon kar ƙawayen Humaidan su tarar da ita. Haka ta kama hannunta zuwa main falo, ta zauna da ita a cikin sofa. Hankali a tashi Momi ke faɗin, "Wai baki da hankali ne? Sai ƙawayen da ki san halin da ake ciki? Ki natsi ki min bayani dan Allah dan Annabi, kar ki ɗaga min hankali. Ni kar ki tuna min asirin ma idan duniya. Kuma da ki daina ɓata wa kanki rai, wallahi bana son aljanna ki tashi har a gama hidimar bikin nan." Cikin ihun kuka Humaida ke faɗin, "Kalli waya na ki gani, kiran da ne masa ya kai so nawa baya ɗagawa, dan Allah ki duba a jikina ki ga me na rasa, me na rasa da ban cancanci soyayya Imran Matawalla ba. Wallahi ina son sa da dukkan rai da ruhi da zuciyata. An ta tsakani da Allah nake son sa, dan Allah nake son sa, ba dan dukiyarsa ko mulkin ubansa ba. Ni wannan duk bai dame ni ba, burina kawai na zama matarsa na kwanta gado ɗaya tare da Imran Matawalle. Ya bani cikin da zan haifi mai kama da shi, shikenan kawai. Ni na san na girme sa amma auren mahalattacce ne. Ki faɗa min dan Allah me sanya ya so ni." Bai da ta faɗa tana wani irin jan numfashi tamkar za ta shiɗe a wajen. Cikin tashin hankali Momi ke faɗin, "Ki numfashi Humaida, ni zan kira sa na roƙi alfarma a wajensa, alfarmar da ban taɓa nema ba, saboda ke yau zan kwantar da kai na roƙe sa. Ki haƙuri ki share hawayenki." Wani irin sly smile Humaida ta saki, hawaye na zubar mata tana faɗin, "Da gaske zai zo?" Momi ta shiga ɗaga mata kai, zuciya tana mugun tafasa. Da kyar ta samu Humaida ta sauko. Ɗaki Humaida ta koma yadda Momi ta bi ta da kallo. Wai yau ita ce za ta ɗaga waya ta kira Imran Matawalle ta roƙi alfarma a wurinsa. In tsaye dai tana jin zuciya tana wani irin tafasa. Haka tana jin tana matsewa a guri ɗaya. Suna kwance tana cikin jikinsa, suna cikin master bedroom ɗinsa a cikin gidansa da ke garin Abuja. A hankali take yawo da hannunta cikin gashin da ya cika kirjinsa. Ya limshe ido da alama yana enjoying yadda take tafiya da hannunta akan kirjinsa. Cikin wata fitinanniyar murya yake faɗin, "Please Albi," ya faɗa mata daidai kunnenta. Rahama ta miƙe masa kafaɗa tare da ƙara shigewa cikin jikinsa. Manne wadda kirjinta yake yi a nasa yana ƙara birkita duk wani tunaninsa. A cikin kwana biyu ne yana fama da wata irin muguwar sha'awarta wacce ke saukar masa da wani irin ciwon ciki da harbawar zuciya. Shi likita ne, ya san illar da hakan ke haifarwa, sai dai baya son yi wa Rahama da ƙarfi saboda kar ta yi tunanin jikinta kawai yake so. Amma ya san haƙurinsa ya kusa kaiwa makura, musamman da jikinsa yake manne da nata a koda yaushe. Hakan yana ƙara masa ruruwar wutar ƙaunarta da wani irin sha'awarta mai zafi. A hankali ta ɗora yatsanta akan nipples ɗinsa ta ɗan ja. Wani irin ihun ƙara ya saki game da wani irin zabura. Lokaci ɗaya ta saki wani murmushi tana tuna lectures ɗin Anti Kausar da ta yi mata. Cikin wata irin shege murya tana kwantar da kanta a cikin ƙirjin shi, ta ci gaba da masa salo-salo na wasanni. Hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi amma ta ƙi ba shi dama. Haka dai har ya ɗan samu nutsuwa. Rungume ta yana sauke numfashi. Kallonsa dai a hankali tana shafa kwata miliyon ɗin da ya ƙawata fuskarsa. Idansa a lumshe suke. "Albi, a duk ran da ka kwanta gado ɗaya da wannan matar zan iya mutuwa. Promise me Albi, ko kallon ƙofar ɗakin ta ba za ka taɓa yi ba." Ta faɗa tana turo baki cike da kishi. Bude ido yana kallon ta, ya riƙe ta sosai cikin jikinsa yana faɗin, "Ba a macen da zan kwanta gado ɗaya da ita ba. Ke ɗin ma kina da sa'a ne kawai. Kuma ki daina haɗa da wannan matar dan Allah Albi." Za ta yi magana ya saurin haɗe bakinsa da nata, dan ya san tana iya ɓata musu wannan moment ɗin yanzu. Bayan shayi suka ɗauki wanka suka fice daga gidan cikin shiga ta alfarma. Manya-manyan mall ɗin cikin garin Abuja suka shiga. Dama tun magariba daga kiran Momi har ta gama ringing bai ɗaga ba. Kiran na katsewa ya kashe wayar duka dan ya san babu alkhairi a cikin wannan kiran nata. Ya san da ya ki ɗagawa ba jimawa kiran Daddy zai shigo, shi yasa ya kashe wayar gabaki ɗayanta. Haka babu wanda ya sanarwa zai yi tafiya.
Suna gama siyayya su gida suka koma, washe gari da yamma suka ƙara shiri cikin shiga ta alfarma. Yana riƙe da hannun da yake faɗa mata zai kai ta wajen wata mum ɗinsu su gaisa, wacce ta ɗauke shi tamkar ɗanta. Rahama ta ware manyan idanunta tana kallon sa. Yana cikin shigar yadin wagan bari kalar light blue wanda ya yi matuƙar yi masa kyau. Kansa babu hula sai gashin kan da ya tara. Zuciyarta ta ji tana narkewa da wani irin sabon sansa. Gani take idan suka fita haka cikin 'yan matan Abuja, wata za ta iya kyasa mata miji. Ta tuna jiya a mall duk inda Imran ɗin ya taka kafa kallon sa ake yi. Lokaci ɗaya ta tura sa kan sofa, ya zaro ido ta zauna akan cinyoyinsa, ta sakala hannayenta a cikin wuyansa. Ta ɓata rai ta wani shagwabe fuska. Ya buɗe mata hannuwa ta dinda ƙirjinsa, a shagwabe take faɗin: "Ni kawai mai zaman ma a gida, haka kurma fita sai ta kallon ka sai ka ce wasu mayu." Ta yi magana cike da kishi. Ya ja dogon hancin ta gami da kama bugunta yana faɗin, "Baki san mijinki ba har yanzu. Ke kaɗai ce a cikin zuciyar Imran Matawalle. Ki saka hakan a ranki a kullum." Ta sake makale ka faɗa alamar bata yadda ba. Ya dafe kansa yana kallon yadda take mutsu mutsu cikin jikinsa. Da wata murya yake faɗin, "Za fa ki bata min wanka. Please, wanda rigimar ta isa haka." Ya faɗa na ɗaukan ta zuwa mota. Shagwaba ta shiga zuba masa tana wuwulla kafafunta tamkar karamar yarinya. Har suka isa cikin unguwa Sokoro da ke cikin garin Abuja tana yi masa ƙorafi. Gate ɗin gidan da motar Imran ta tsaya ta ƙurawa ido, an rubuta Turaki Mansion. Wani irin faɗuwa gaban ta yi wanda darasa dalilin faruwa haka. Da sauri ta damƙe hannun Imran ɗin, still gaban ta bai daina faɗuwa ba. Ya dan kalle ta yi murza cikin tafin hannunta yana faɗin, "Menene?" Ta kalle shi da narkakkun idanunta tana faɗin, "Gaba na ke faɗuwa wallahi." Ya ware mata ido yana faɗin, "Babu ‘yan mata a gidan nan fa, Mrs. Imran Matawalle." Ta fusge hannunta ta saki murmushi. Hon ya shiga dannawa, ba da lokaci ba mai gadi leko ta karamar ƙofa. Gani Imran ɗin da ya leko da kansa ya sa ya koma da sauri ya wangale musu gate ɗin gidan. Yana washe baki yana ɗaga wa Imran ɗin hannu. Sai da ya rufe gate ɗin da sauri ya nufi motar Imran ɗin yana faman yi masa sanda zuwa. Alamar ya san Imran ɗin sosai. "Hajiya na nan kuwa?" Imran ya tambaya yana kallon sa. "Tana cikin, ranka ya daɗe." Da haka Imran ya fito tare da riƙe hannun Rahama da har yanzu gaban ta bai daina faɗuwa ba. Haka kuma ta nemi dalilin hakan ta rasa. Hango motar Khalifa cikin rumfa adana motoci ya tabbatar da Imran ɗin cewa Khalifa na gida yau. Doorbell suka danna, tsawon mintuna 3 suka yi aka zo aka buɗe ƙofar. Kallo ɗaya suka yi mata sun san 'yar aiki ce, haka kuma ƙabila ce. Cikin harshen Turanci Imran ke tambayar ta, "Hajiya na ciki?" Ta amsa masa da tana ciki. Iso ta masa a cikin babban falon gidan da aka ƙawata da manyan kujerun alfarma, sai kamshi ke tashi a cikinsa, wanda ya haɗe da sanyin AC ya sa falon yin matuƙar daɗi. Suna shiga cikin falon Rahama ta fisge hannunta cikin nasa, can nesa da shi ta je ta zauna tana murza hannuwa. Kusan mintin su 5 a zaune, ‘yar aikin ta fito, ta faɗa musu hajiyan na zuwa. Kicin ta nufa ta ɗan haɗo musu kayan motsa baki. Ba ɗauki lokaci ba ta sako da dogon hijabi har ƙasa, hannunta riƙe da dogon casbaha. Kallo ɗaya za ka yi mata ga kyakkyawar bafulatana. Wani irin murmushi ne kwance cikin kyakkyawar fuskarta, ganin mutumin da ke zaune a cikin falonta. Har ta ƙaraso cikin falon murmushi bai bar fuskarta ba, sai ga Imran ya zube cikin rug yana gaishe ta da wata irin girmamawa. Wata Rahama ba ta taɓa ganin Imran ya yi wani batun ta san shi bayan mai girma Matawalle. Ammi ta girgiza kai tana faɗin, "Ba zan amsa gaisuwar ka ba, Imran. Zo gare ni kin ji 'yata," Ammi ta faɗa tana kallon Rahama. Har ƙasar Rahama ta zube tana gaishe da Ammi. Ammi ta dago ta tana tambayar ta, "Ya take a gida?" Da jin kunya Rahama ke faɗin, "Lafiya lau, alhamdulillah." Nan take mai aiki ta cika gaban Rahama da kayan motsa baki. Imran ya kalli Ammi yana wani rausayar da kansa. Harara ta watsa masa, ya shafa kansa da murmushi a fuskarsa yake faɗin, "I'm so sorry, Ammi. Khalifa na gida ne?" Ammi ta ce, "Yana cikin faɗinsa, shi ma kwana 2 bai fita ba, saboda ya ɗauki damuwa ta babu gaira babu dalili ya ɗora wa kansa. Kuma ka san halin zurfin cikinsa. A kwanan ama ta yi tattaki tun daga ƙasar UK ta baro mijinta da 'ya'yanta kurum don ta ji damuwar Khalifa, amma Papri ya ƙi faɗa mata. Tunda Allah ya kawo kai, maybe zai iya faɗa maka, tunda ku ne likitoci amma kuke ɗauko ciwo ku ɗora wa kanku." Shi dai Imran bai ce komai ba, a ƙasar ransa yana mamakin damuwar da ta hana Khalifa Turaki fita zuwa aiki. Duk da shi ma sai ya shafe watanni fiye da 5 ba su haɗu ba. Waya kuma ba ko da yaushe suke yin sa ba. Ta sanadiyar aikin da Khalifa Turaki ke wa Matawalle, a nan suka shaƙu sosai da Imran ɗin. Ba wai kuma dan Matawalle ya fi Khalifa Turaki arziki ba ne, a'a. Kawai dai aiki yake yi musu, yana girmama aikinsa fiye da kuɗin da yake samu akan aikin, dan shi ma mahaifinsa ya bar musu dukiya mai tarin yawa. Bayan rasuwarsa, su biyu ne kawai a wajen mahaifiyarsu, daga shi sai Amatullah, wacce ya sace tana ƙasar UK tare da 'ya'yanta da mijinta suna rayuwa. Wata irin alaƙa ce tsakanin Imran Matawalle da Khalifa Turaki, wacce ta wuce abokantaka har ta kai su ga zama 'yan uwa. Haka Ami tana matuƙar ƙaunar Imran. Lokacin da ta ji auren Imran Matawalle ta sha mamaki da bai gaya mata ba. Ami ta ɗaga waya ta kira Khalifa Turaki wanda ke kwance cikin royal bed ɗinsa. Ya ɗaga waya cikin sanyin murya, Ami ta ba su umarnin ya fito yanzu suna falo. Zai magana ta katse tana faɗin minti 3 kacal ta bashi. Da haka Ami ta katse wayar, haka kuma tana jan Rahama da hira, wacce ta kasa sakewa cikin falon. Wani irin bugawa zuciyarta take yi da wani irin sabon yanayi wanda bata taɓa tsinta kanta a cikinsa ba.
Mintuna 5 Khalifa ya bayyana a cikin falon, wanda kamshin turarensa ya sanar da su zuwansa. Jallabiya ce a jikinsa mara nauyi, idansa sun zurma sun yi wani irin fadawa. Lokaci da idansa ya harɗe cikin na Imran Matawalle, wanda yake zaune cikin sofa yana kallon sa da murmushi a fuskarsa. Lokaci ɗaya Khalifa Turaki ya isa gabansa, haka yana sakin fuskarsa sosai. Ganin Imran ɗin a cikin gidansa ya tafi da rabin damuwarsa, sai dai kuma yana son hango fuskar da ke zaune tare da ammin nasa. Daidai lokacin Rahama ta dago fuskar ta dan gaishe da Khalifa Turaki, kuwa idan su ta haɗu waje ɗaya. Lokaci ɗaya duka suka ji wata irin faɗuwar gaba. Da sauri Rahama ta ɗauke kai gaban tana mugun faɗuwa. Da rawar murya take faɗa wa Ammi za ta je toilet. Ammi ta riƙe hannunta tana murmushi ta ce, "Mu je samun ba su wuri." Tana jin yadda idan Khalifa Turaki ke yawo a kanta, kafafunta ta ji suna rawa. "Ka fara soyayya ne, Khalifa?" Imran Matawalle ya faɗa yana tsare sa da ido. Bai tunanin jin haka daga bakinsa ba, wani abu ya yana yawo a cikin zuciyarsa. Me yarinyar nan ke yi tare da shi? Wannan da nake gani tare da kai wace ce? Khalifa Turaki ya faɗa yana kallon Imran Matawalle, zuciyarsa na bugawa da wani irin yanayi mara misaltuwa. Kallon Imran ya yi masa ne ya sa zuciyarsa kuma tsinkewa, tana yi masa wani irin bugawa. Har da kafafuwansa Imran yayi yana wani shafa kwata miliyon ɗin da ke kwance akan haɓar shi, sai walwali yake yi. Wani gajeren numfashi ya sauke tare da kurawa Khalifa Turaki idanunsa, yana faɗin, "Ka san ta ne?" Khalifa Turaki daga baki ɗaya ba shi da nutsuwa, ya daga kai alamar eh. Imran ya shiga gyaɗa kai yana cewa, "A ina?" Khalifa ya zauna akan sofa yana rantsa ido yake faɗin, "Lokacin da tana gidan Matawalle da ke nan Abuja, an kira ni na je na duba ta." Murmushi Imran ya saki tare da soke kafarsa ya dora akan ɗayar. Yana cusa yatsunsa a cikin lallausar sumar kanshi, yana jingina bayansa jikin sofa yake faɗin, "Eh, ka san ta na ɗan lokaci da bai fi 'yan mintuna ba. Ni kuma ni ne na rene ta. Rahama ta girma da soyayya ta, soyayyar da ba za ta iya rayuwa ba tare da ni a cikin rayuwarta ba. To cut the story, Rahama is my first wife, Khalifa Turaki." Imran ya karasa magana cikin isa da takama yana wani limshe idanunsa. A gigice Khalifa Turaki ya miƙe tsaye yana dafe kirjinsa tare da bin Imran da wani irin kallo. Cikin tashin hankali Khalifa ya furta, "Matarka kuma?" Imran ya ware idanunsa a fuskar Khalifa. Cikin tabbaci yake faɗin, "Of course yes, matata ce, and I love her so very much, Khalifa." Wata irin hajijiya ce ta mai da Khalifa cikin sofa ya koma ya zauna dabas. Nan da nan kansa ya sake yi masa wani irin nauyi. Yana yi masa kamar zai fito daga jikinsa ya yi ƙasa. Sosai Imran yake kallon sa yana kuma nazartar yanayinsa, ya kama akwai tashin hankali a cikin lamarin Khalifa Turaki. "Khalifa, tell me abin da yake damun ka. Ami ta tabbatar cewa kana cikin damuwa. How can I help you?" Khalifa Turaki ya kuma rantsa ido yana jin tamkar ya fashe da kuka. Ya zama na yanzu dole ya ƙyale Rahama ya cire ta daga cikin zuciyarsa, tunda tana matsayin mata aure. Sai dai kuma ta yaya? Wani ɗin mugun so yake wa yarinyar, har yana jin idan bai furta mata ba, tabbas zuciyarsa za ta iya fashewa har ta kai shi ga rasa rayuwarsa gabaki ɗaya. Kai shiru Lifa, me a zuciyarka dan Allah? Khalifa Turaki ya girgiza kai, idanunsa ya juye yake kallon Imran Matawalle da ya kafe shi da kyawawan idanunsa. Cikin dauriya ya ce, "Ka sha wahala soyayya ko, Imran?" Tambayar ta yi matuƙar bawa Imran dariya, don haka dole sai da ya ɗan dara, yana sake lasa saman leɓensa. Kallon Khalifa yana cewa, "Har yanzu ina cikin sa, Khalifa. Ka san abin da kake so ya fi baka wahala." Da sauri Khalifa ya ce, "Kana son ta tana son ka, ta kake shan wahalar soyayya, Imran?" Imran ya gyara zama yana sauƙi numfashi yake faɗin, "Tana da kishi, mugun kishin ne ya saka har yanzu muke wahala a cikin soyayyarmu." Khalifa ya shiga girgiza kai. "Ka ce wannan yarinyar matarka ce, amma kuma ba ita magani a cikin pictures na auren ku ba. Duk da Matawalle ya tabbatar da Ami aure na biyu ne kai." Imran ya haɗe rai yana zaro ya tare da yi mata wani riƙo mai cike da takaici. "Ni da Rahama mun yi aure, muna son juna, iyayenmu ba sa so. Khalifa, saboda ƙaunar da Rahama take yi min, ya sa ran da za a ɗaura aurenta da ɗan uwanta ta gudu wajena. Kowa na family ɗinta ya juya mata baya saboda ta zaɓe ni." Cikin madaukakin mamaki Khalifa Turaki yake faɗin, "And?" "Na ɗauke ta muka je uncle ɗina ya ɗaura mana aure." Wani irin ɓacin rai ne ya bayyana cikin fuskar Khalifa Turaki. Sosai ransa yi mugun ɓaci. Cikin action ɗin Khalifa ya nuna, ya sa Imran buɗe bakinsa yana kallon sa. "So how do you za ka yi mata kisha, Imran? Ko dan ka ganta yarinya shine za ka ta gwara ta kana abin da kake so da ita? Banda wulaƙanci daga yin auren ku shine zaka sake wani saboda kai ne ka fi kowa son yin aure? Zaka jigo yarinya shiryayyar mace a matsayin kishiyarta? Da gaskiya a zuciyarka kana sa Rahama ko tausayin ta kake yi?" Don irin fushi Imran ya miƙe, hannunsa zuba cikin aljihun wandonsa yake faɗin, "Kai ka san idan ina son abu ban iya san sa ba, haka idan ina kin sa ma haka. Ina son ta da dukkan zuciyata da dukkan kan jikina." Wani irin rawa zuciyar Khalifa ke yi. Ba abin da yake ambato a cikin bakinsa sai sunayen Allah. Shin me damuwar Khalifa Turaki? A san da ne maka ban taɓa ganin ka ɗauki damuwa ka ɗora a kanka ba. Khalifa ya girgiza kai yana faɗin, "Kawai ni ma I'm in love ne akan wata yarinya da ba ta sona." Inda ya magana ya saka Imran ya buɗe ido yana kallon sa. Bai taɓa ganin Khalifa Turaki ya kula wata mace a duniya ba. Haka bai taɓa jin yayi maganar mace ba. Da murmushi cikin fuskar Imran ɗin yake faɗin, "A ina take ita? Wace ce ita da ba za ta karɓi soyayyarka ba?" Khalifa Turaki girgiza kai yana faɗin, "Wannan ba irin matan kan titi ba ne. Zan ci gaba da jira idan alkhairi ce a cikin rayuwata, Allah ya bani.
Idan kuma babu alkhairi, na haƙura. Khalifa ya faɗa muryarsa na karyewa. Amma Rahama ta yi ƙanƙanta da kai mata kishiya. Duka duka nawa take a wannan fannin kai laifi, Imran. Ina ganin idan ni ne kai na samu wacce ta sadaukar da kanta irin yadda matarka. Khalifa Turaki ya cije lips lokacin da ya furta matarka. Ina jin tamkar ransa zai ƙare. Da kire iya daurewa ya ƙarasa magana. Ta yi wallahi ba zan taɓa kallon wata yarinya hannu aura ba. Imran Mutawalle ya tsina fuska tare da bubbuga shoulder ɗin Khalifa yana faɗin. Idan second marriage ɗinka ya zo a matsayin umarnin Ammi, ya za ka yi? Khalifa ya sake cije lips yana da dukkan haƙoransa da shi da ƙarfi. Auren Humai da umarnin Daddy ne, babu yadda zan yi. Kuma yarinya kamar mai haka take. Babu yadda ban yi ba akan takura da ni. Zan ba ta komai take so amma ta ki. Ka san akwai mata jarabu da idan suka nace maka sai sun ga babu ranka suke ƙyale ka. Daidai lokacin Rahama ta fito tana saukowa daga stairs, ga baki ɗaya suka zuba mata ido. Bata kalle su ba sai da ta gama saukowa, sannan ta kalli Imran cikin turo baki, ta karya wuya tana cewa, "Ka zo mu tafi gida." Imran ya sha doka tare da cewa, "Muna magana ne mai muhimmanci da Khalifa. Ki jira mu gama." Rahama ta kalli Khalifa Turaki da ke tsaye ya rantsa ido. Jin tamkar tana kallon sa ne ya saka shi buɗe idan ya zuba mata. Da sauri ta janye nata, jin tamkar ƙirjinta zai rabe saboda bugawa. Ba ta yi magana ba sai hawaye da suka shiga zubowa akan idanunta. Har ta juya za ta koma wajen Ammi, sai kuma ta dawo ta isa kusa da shi. Hannunsa ta kamo tare da kwantar da kanta a kirjinsa tana faɗin, "Please, Albi." Yadda take furta Albi din, ba Imran ba hatta Khalifa sai da ya ji tsiga jikinsa na wani irin tashi. Imran ya riƙe hannunta, inda ya ji jikinta na rawa ne kaɗai ya sa ya gane cewa tana cikin matsala. Ya kalli Khalifa yana faɗin, "Za mu tafi. Yi wa Ammi magana, za mu yi sallama da ita." Cikin da ji Khalifa ya kalli agogon da ke manne a falon. Sannan yana numfashi yana faɗin, "I think yanzu Ammi ta shiga wanka. Sai dai na gaya mata cewa kun tafi." Cikin rashin damuwa Imran ya ɗaga kafaɗa, ya jira da ke jiransa a ɓangaren jikinsa suka fita. Raka sai ya kawai ya koma cikin sofa ta da riƙe kansa yana sakin wani irin numfashi. Shikenan ya rasa Rahama. Shikenan Imran ya shiga tsakaninsu. Yanzu ta yaya zai cire ta daga cikin zuciyarsa? Da sauri ya miƙe ya fita don kar ma Ami ta fito da gan shi a wannan yanayin, bai san me zai ce mata ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 16. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a gurgurun na.